Ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mugun kulli kashi na 27. Anya ko Hindu ta san wannan ɓoyayyen sirrin ba za ta tsane shi ba? Anya ko ba zai zamo ya watsa mata kasa a ida ba? Gaba ɗaya ne nutsuwar sa ya rasa. Allah ka rufa min asiri, ka ɓoye min abin da nake tsoron mutane su gani. Ka yafe min abin da na yi bisa jagorancin shaidan maki na al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yana tsaka da wannan tunani wayar shi ta ɗauki ƙara. Abin da ya farkar ta shi kenan. Ya duba inda ya arba da lambar da ba zai taɓa mance da ita ba, wato Salma. Kiɗimewar shi ta zarta ta farko. Ya zuba wayar ido tamkar yana hango mai kiranta a ciki. Har ta tsinke yana tafka da warwara. Minti ɗaya aka sake danno kiran. Cikin mutuwar jiki ya ɗaga. Ta rankaɗe sallama tamkar wata malama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya amsa da wa alaiki salam wa rahmatullah. Sunana Salma Jabir. Jabir ya ce, to ina jinki Salma Jabir, daga ina? Ta ce, kar dai ka ce baka gane ni ba Jabir. Gaskiya ban gane ba. To Salmar ka ce uwar yaronka. Ani bani da wata Salma bayan Hindu uwar ‘ya'yana. Ko ko Hindin ce kike so cewa kika manta kika ce Salma? To bar shi a Hindin. Na bugo don in ji abin da ka yanke ni. Duk da labari ya iske ni, wai an sako ka. Saboda lahira ta fasa kwai. To albishirinka ka ce mun goro. Wallahi tallahi baka tsere wa mugun kulle na ba Jabir. Matukar baka yarda da aure na ba, to ina mai tabbatar maka na tanadi kullin da zai yi ta zargawa rayuwarka sama da kulli 100. Idan har ka tsallake wannan, to ba za ka tsallake na gaba ba. Tsallake mugayen kulli na shine ka yarda da aure sharaɗin aure na. Idan ka yi haka, to mun rabu lafiya. Ko da ka yarda, kishin Hindin nan ya shafe ta, saboda na so magajiya da jin sunanta bare shelar santa da kake ikirari. Don haka na bugo in ji zaɓin da ka yi. Ta saurara don ta ji abin da zai ce. Ya yi nufin kyare mata wuya, sai ya tuno ba wannan ta hanyar maslaha ba. Abin da ya fi dai ya lallaɓa ta ya san inda take, in ya so sai ya san matakin da zai ɗauka a kanta. Ya gyara murya ya soma da yanzu dai aure kike so mu yi ko? Ya tambaye ta ta amsa da haza hakun. Ya ce, to na da zan aure ki. Ki zo mu tsara yadda abin zai kasance, ko ko ni zan zo? A'a, ba zan yarda ka san inda nake ba, saboda tsaro. Ni dai zan zo in same ka, amma ba yanzu ba. Sai na haihu, in ya so sai in zo maka da albishir. Dama fata na da burina ka yarda da auren. To tunda kuma ka yarda, na yi sa'a, to ka guje wa mugayen ƙulli na. Ai shi kenan, kaga ka yi wa ɗana ko ɗiyata gatan da ba za a kira shi da shege ba. Na gode zuma na, sai na zo. Ba da saurari abin da zai ce ba, ta datse wayar. Ya yi murmushi, saboda tarkon da ya ɗana mata zai kama ta a wuya ma. A take ya kira waya, ya yi magana kamar ba ta wuce minti 2 ba. Kwana 2 da yin haka, ya yi shiri ya koma Legas bakin aikin shi bayan ya sanar da Hindin ta wuce Legas yana kuma sauraron ta. Isar shi Legas ya karɓi bakuncin Rahila wadda ta so mishi da albishir ɗin, ta gano inda Salma take. Shi da Yusuf da Rahila suka nufi gidan, sai dai an sanar da su Salman ta yi ƙaura daga gidan. Jabir, haka alƙawari sai na damƙa maka Salma da hannuna da naka. Daga yau zan daina barci da ido ɗaya, in bido ido na biyu har sai na hango maka inda Salma take, in kuma shaƙo maka wuyanta na 'yar iska. Ai kuskurenta kenan da ta shigo rayuwata har ta nemi min gatsali. Sai ta gane shiga rayuwata daidai yake da shiga uku. Wannan kenan. Babbar sa'a ta taka saboda ta iske mai arna suna bikin ranar matsafa, wanda matsafa 150 ne suke yi mata aiki mai ɗan karen zafi. Bayan ta shigar da buƙatarta da ta mai asusun shari, ta juya gida bakinta ɗauke da murmushin samun sa'a. Kai tsaye ta rushi gidan su mai asusun shari, ta iske ta yi ba haya akan kekenta, saboda babu kowa a gidan sai ita kaɗai. Yauwa Allah na gode maka, taimake ni Libna, ki tura ni ban ɗaki in wanke wannan kazantar. Libna ta tura ta ta wanki, ta taimaka mata kuma. Sannan suka fito. Kada dai ki ce min daga beddan kike. Sa'a ta samu. Aiki mai shegen zafi, ɗaukar fansa ta rashin imani.
Da kyau ƙawata, to yaya ni kuma batun ƙafafu? Kwantar da hankalinki, ga maganin da zaki shafa tsayin sati ɗaya rak, ƙafafunki zaki taka da ƙafarki. Ta miƙa mata wata roba mai ɗauke da magani. Kai, Allah dai ya yarda ƙawata, kada mu da ‘'yar iskar matar can wallahi ba zai yi kyau ba. Sai ta gane sharri yana mana adalci, yana kuma yi mana biyayya. Ai ke dai bari kawai. Wai ashe, wasu ruwa ta rataye shine silar zubar jini na. Da ta so jini ya zo, sai ta buɗe bakin robar ruwan ta sako da shi ƙasa. Ruwan yana ɗigowa, idan kuma ta so ya ɗauke, sai ta rufe bakin robar. To yanzu a ina aka kwana? Lubna ta yi dariya. Ai na yi nufin gwadawa Hauwa mugunta ta kamar yadda ta yi min, ko ma fiye da yadda ta yi min. Wallahi har na fara tausaya wa rayuwarta. Saboda ko ni matsafa 150 ne suka yi mana aiki, akasin ita da mai arna ne kurum ya yi mata aikin. Don haka ba ni sati ɗaya kurum, ki ga yadda Hauwa za ta koma. Ke kanki sai kin zubar mata da hawaye, saboda ƙarshen mugunta zan yi mata. Zan taya ki nema da akwatin shari na, duk da ni ɗin ma ba ƙyale ta zan yi ba, sai na ɗauki fansar ƙafafuna. Ai ki bar ta haka, haka za ta zo ƙafarta ko takalmi babu.
Da haka suka yi sallama bayan ta nuna mai asusun shari yadda za ta yi amfani da maganin. Satin su Bahari 2 a Kanada suka juyo gida da tarin tsaraba. Lubna ta tarbe su da murna.
Amarya, amarya, ya aka ji da mu masu abin haushi? Kai haba dai abin haushi, yayata ai gamshe ka, ko ta san mutum tana mishi faifai.
Wannan arashi shi ya shinshino na Hauwa cewa lallai akwai abin da Lubna take nufi da faɗar wannan maganar. Sai dai ta san duk yadda Lubna za ta zo mata da wani salo, to ita ɗin ta zarce ta iya ƙulla makirci. Tsayin sati 2 da Hauwa ba ta gida, jini ya tsaya wa Lubna, amma tana dawowa kasancewar ranar Lubna ce. Bayan ta gabatarwa da Baharu abinci, inda yake taɓa kasancewa da amarya. Sai dai me? Ana kulle turaka, zancen ya sha bamban inda jini ya ɓalla Lubna. Cikin hikima ta nufi kicin, ta haɗo ruwan zafi, wanda ta zuba kayan siddabarinta ta wuce ban ɗaki. Ta shiga cikin ruwan zafi, sai ga jini ya tsaya cak. Da sauri ta dawo ga Baharin tana nuna mishi kisarta da kisisina. A wannan dare dai, Lubna ta fita haƙƙin Baharu, inda ta jinjina ƙarfin shirinta, wanda matsafa 150 suka haɗu, suka haɗa mata. Lallai ashe za a ta tsola tsiyarta. Hauwa da tsoro ya kama ta saboda ganin fashewar robar ruwan da ke sakarwa Lubna jini. Ta firgita matuƙa. Kar da Lubnarta.
Kai ƙarya ne.
Da sauri ta jawo madubinta ta watsa ruwan tsafin. Sai dai maimakon ta ga hoton abin da ke ciki da abin da ke faruwa, sai ta ga duhu ya bayyana a fuskar madubin. Nan take ta idda rikicewa ta jawo kutun ta gumtsi ruwan bakinta. Ta fesa shi akan madubin. Sai ta ji madubin ya yi ƙara alamar fashewa tas tas.
Shi kenan, shi kenan, shi kenan,
ta faɗa a rikice. Da sauri ta jawo ragaya don son neman agajin dodon tsafi. Sai dai tuno ragayar ta yi waibuwa ta ɓace ɓat. Hankalinta ya masifar tashi, ba ta ko shakka akwai inda ta kuskure, har Lubna ta yi sa'a a kanta. A take ta gano kuskurenta na rashin kai dodon tsafinta bikin ranar matsafa, wanda hakan ya tabbatar mata da fushin da ya yi, wanda hakan ne kuma ya ba Lubna sa'ar mallakar nata tsafin mai shegen zafi. Gabanta ya yi ta dukan tara tara, ya zama dole ta yi hanzarin isa ga mai arna don ban haƙuri da neman afuwa. Haka ta kwana tana tafka da warwara. Lubna ta fito da ɗorin ƙirji, kanta babu ko ɗan kwali, tana busar da gashin kanta da hand dryer. Hauwa ta fito suka yi ido huɗu da Hauwa, wadda ta fita hayyacinta saboda tashin hankali. Lubna ta dube ta ta murmushin mugunta.
An ta Hauwa ina kwana?
Cewar Lubna.
Lafiya lau ƙanwata, ashe dai kin yarda ni ɗin yayar rikici. Ba dole ba, wa an ce da kuturu sauka lafiya? Sai dai sunan kurum kawai zaki amsa, amma harkar girma yanzu ta dawo hannuna. Dama yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Na san ya zaki yarda da ni, tunda na san kin gani a ƙwaryarki, a ƙwaryar shanki ba? To yanzu ma wannan albishir ɗin zan yi miki, akan 'yan tagwayen da kike cewa in haifo miki. To ba ni wata 9 insha Allahu za ki gansu.
Dai in ma ba jiya ba, ban same su jiya ba. To insha Allahu zan na tabbatar miki yau ɗin nan zan samo su. Me yiwa kina son ganin gudan jinin Baharu? Tun da ke kin kasa kasancewa hakan. Hanif da Sajida da Faruk na san kowaye ubansu. To sha kware minki, na kusa haifo miki ‘'ya'yan Baharu, kuma za ki yi rainansu da kanki.
Hawa ta idda rikicewa jin wannan tereren bankaɗa da Lubna take yi mata. Ta manta Lubna ta san komai akan yaranta uku, Hanifa da Sajida da kuma Umar. To ko ba ta fargabar shirin da Lubna za ta yi ta bankaɗo mata, to tabbas tana tsoron wannan bankaɗar. Lallai ta yi sake da har gashi za ta ga sakiya. Ya zama dole ta san abin yi tun kafin a fasa mata kwai. Suna tsaka da shirin da ya ziyarce su ba da sun rasa abin cewa ba. Mai asusun shari ta shigo gidan tana taku cikin isa da gadara, ƙafafunta sun koma bakin aiki. Mamakin miƙewar ƙafafun mai asusun shari ya ƙara jefa ta a kogin ƙaryarta ta ƙare.
Oyoyo da masu asusun shari, kai barka barka, ƙafa ta dawo aiki, to salamun salamun.
Suka yi dariya ita da Lubna suka tafa.
Barka kaɗai ƙawata, godiya cikin kwantena, lalle wannan karan da zafin ki kika faso. Ai ina faɗa miki kwana 3 da fara aiki da maganin ƙafafu suka miƙe, sai da na yi gudu na tsayin kilomita 3 don dai in tabbatar da ni ɗin ce ba a mafarki ba ne. Ke dai bari, ai aiki fa wannan karan mu ne da gurin. Dan jini dai tuni na fatattaki ɗan banza, har ma na tarairayi angona, in ma da rabo nan da wata 9 za ku zo zaman jego. Dan 'yan tagwaye zan haifo.
Suka yi shewa tare da kashewa. Yayin da Hauwa ta lula duniyar yadda za ta dawo da bara bana, kawai sai ji ta yi an watso mata ruwan da suka haddasa mata zugiya ƙafafu. Da sauri ta dawo nutsuwarta inda ta ji mai asusun shari ta kyalkyale da dariya kafin su tafa ita da Lubna. Kankace mai tuni kafafun Hauwa suka lauye ta kasa motsa su.
Wannan shine sakamakon shari da shari. Kin san ni ina da adalci, ban fiye yin abin da ya zarta wanda aka yi min ba saboda adalci. Sharin da kika ara min ne na dawo miki da abinki, sai ki nemi keken guragu, matuƙar kina son motsawa.
Cewar mai asusun shari.
Ai ni ga ido na so ki watsa mata ruwan, ta yadda za ta zama makauniya, kin ga da na huta da ganin abin da za mu riƙa yi ni da Baharu.
Cewar Lubna.
A'a, ai in ta makance an gudu ba a tsira ba ne. Idan za ta samu ɗan jagora da zai kai ta duk inda take so. Kuma ma aini na fi son ta ga sabuwar rayuwar da za ki buɗe ke da Baharu. Kin ga idan ta so, ta yi wa kanta adalci, sai ciwon zuciya ya kama ta, ta mace muris. Amma rashin ƙafafun ya fi makantar illa, saboda ai na ɗanɗana ban ji daɗi ba. Ko fa ban ɗaki sai da ɗan rakiya. To ta ina za ta taka garin Bidda?
Suka kyalkale da dariya.
Kai, Allah ya bar min ke mai asusun shari. Tabbas idan ta makance, ai bata ga komai ba. To so mun taɓu ne. Wannan abin da ke gaba ma, wallahi ya zarta wannan, don wannan fansar ƙafar ki ce. Ni ban zo inda zan ɗauki tawa fansar ba.
Hauwa da ta kasa motsawa ta soma laliban abin yi. Da jan gindi ta koma ɗaki cikin sallamawa da rayuwa. Lallai ta yi sake har gashi za ta ga sakayya. Tana ji sulbuna suna ƙyalƙyala mata dariya, hawaye ya biyo fuskarta. Matuƙar dai hakan yana ta ne, to tabbas za ta mutu da takaicin Lubna da mai asusun shari. Idan kuma har wata dama za ta sake zuwa mata, to babu ko shakka sai ta rama abin da suka yi mata. Tun daga wannan rana sai ta koma rayuwa akan keken guragu, inda Sajida ke ta hidima mata, ita da 'yan uwanta. Babban tashin hankalinta shine janye jikin Bahari gare ta, sai ya kwashe kwana 3 bata gan shi ba, bata sa shi a ido ba. Lalle an zo wurin, idan takaici ya ishe ta, sai ta matsar hawaye da jinjina wa duniya da ta zama budurwawa kuma rawar 'yan mata, wai na gaba ya koma baya, duniya makaranta. Idan tana hawaye, Sajida kan ce, ki yi haƙuri momi, da za ki riƙe addu'a kina tofa a ƙafarki, to da kin samu sauƙi. Ta zuba wa yarinyar ido, don ita bata ƙware ta wannan fannin ba. Kai ita ko ayatul kursiyu bata haddace ba. Ta dubi yarinyar ta ce, to,
Sajida tofa min mana.
Sajida ta tofa mata ayoyin irin su Amanar Rasulu da a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq. Ta kuma ji daɗi sosai Sai ya zama kullum sai ta ce Sajida ta tofa mata addu'ar. Sai Sajida ta dube ta.
To momi, ke ki riƙa tofa da kanki mana, ni na fara gajiya.
Ta faɗa tana zumburo mata baki, alamar ta soma ƙosawa.
Ki yi haƙuri Sajida, ban iya ba ne.
Yarinyar ta zaro ido.
Baki iya faɗewa ba kika ce. Sai ta ƙyalƙyale da dariya. To momi, wace makaranta aka saka ki da baki iya addu'a ba?
Kunya mai tsanani ta rufe ta, ganin 'yar cikinta ma ta titsiye ta akan ilimin sanin Allah. Kuma gaskiyar kenan, bata nemi ilimin sanin Allah ba, sai ilimin nakasa kishiya. To yau ina ranar da wannan abin ya yi mata, sai dai fa bata ji ta sadu da ba, sa'a ma take nema ta yadda za ta dawo da rodon tsafinta, wanda shi kaɗai ne zai yi mata abin da zai sa ta dariya. Shi kaɗai ne zai share mata hawaye, wanda Lubna da mai asusun shari suka yi mata sanadin zubarsu. Don haka ta sake faɗaɗa tunaninta, har ta yi nasarar samo mafita, don haka sai ta yi murmushi. Wannan kenan. Mota ta sauke ta a ƙofar gidan Yakumba Asabe. Ta jawo akwatinta tun daga sauran gidan ta fasa kuka mai amo. Da sauri Yakumba ta fito.
Kai wannan kukan daga ina? Wa aka rasa kuma?
Ta yi ido huɗu da Hindu.
Ayya, yoke ce, wa ya mutu kuma? Kar dai Alin ne ya mutu.
Ita ma sai ta fasa kuka. Da saurin Hindun ta ce mata,
ai ba mutuwa aka yi ba.
Yakumba Asabe ta taka kukanta birki.
To da sauƙi, tunda ba rashi aka yi ba. Shigo in ji abin da ke faruwa.
Ta ji akwatin Hindu ta shiga da shi ɗakinta. Tuni ta cika Hindu gabanta da abin taɓawa.
Maza ki ji, maza ki ci ki bani bayanin abin da ya faru.
Da sauri Hindu ta abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Wani abu ma sai da ta ƙara da gishiri, ta kuma yi wa batun kwaskwarima. Ta yi sa'a Yakumba Asabe ta hau kai ta zauna.
Shi Alin ne ya yi haka? Shi ne da wannan aikin shi ne yake cewa a sake ki saki uku? To idan an sake ki yana da mijin da zai aura miki ne? Ni wannan zuciya ta Ali ban san irin ta ba. A ina aka taɓa yin haka? Ka ce sai an saki ‘yarka da take da aure. Yadda zamani nan ya zo da wani irin juyi da sai mata su gandame ba su samu sun yi aure ba. Kai Allah ya rufa maka asiri taka ‘yar ta shiga ciki shine kake son a sako ta? Tashi mu je, in ji abin da ya taka. Ko don yana ganin ba ni ce uwar shi ba. Shi yasa baya shawara da ni. To in ma bai sani ba ya sani, haihuwar shi ne kurin ban yi ba, amma ni na goya shi na ci kashin shi. To yayi sannu, yayi sannu da ni matuƙar na yi mishi baki, to sai ya kama shi. Duk da ya gane ni ɗin ƙanwar uwar shi ce.
Hindu ta miƙe tana murmushi. A zuciyarta ta ce,
ai gwara ma ki riƙa faɗa mishi irin haka. In ya mance sai ya tuna.
Haka suka taho, Yakumba Asabe tana ta yin sababi a kan hanya. A mota ma bata yi shiru ba, sai haƙuri ake bata, tana sharar hawaye. Suka iso inda Yakumba Asabe ta coge a ƙofar gidan. Wai ita ba za ta shiga ba, sai dai a kira mata Alin,
a ce mishi ba za ta shigo ba.
Hajiya ta fito.
A'a, Yakumba haƙuri zaki dan Allah, ai ba za a yi haka ba. A kar ki ce za ki bani haƙuri. Idan dai Alin yana nan, ki ce mishi ina jiran shi kawai.
Da ƙyar Hajiya ta lallaɓo ta suka shigo.
Ina Alin ne wai? Ki yi haƙuri bai ƙaraso ba, amma na san yanzu yana dab da gida.
Hajiya ta faɗa tana dire mata abincin.
Ke ni fa na ƙoshi. Zuwa ne kawai in ji dalilin da zai kashe wa yarinyar nan aure. Shi bai san Allah shi ne mai saka so a zukatan bayin shi ba? A ina aka taɓa yin haka? Wane irin uba ne da ke da muradin sakin auren 'yar shi? To ya zo na kafa ki shaida. Matuƙar ya ce ba zai mai da auren Hindu ba, ya mai da yarinyar nan ɗakinta ba, to ni ma zan ce ya manta da ni, ya manta da ya san ni. Zan kuma kai ƙarar shi ga kushewar marigayiya yayata don ta san irin wulaƙanta nin da yake yi.
Sai ta fashe da kuka. Hajiya ta yi ta bata haƙuri, ana haka Alhaji Aliyu Sabi ya duro gidan. Cikin tafasar zuciya akan neman Hindu da ya yi da safe bai ganta ba. Inda Hajiya ta ce mishi, ita ma bata san inda ta yi ba. Ya tura Zaidu gidan Yaya Makiyu. Aka ce bata je ba, a zaton shi ko ta bi mijinta. Don haka yayi ni a shaƙe da bakin cikin Hindu. Ya yi saurin risinawa yana gaishe da Yakumba Asabe, ta amsa ba yabo ba fallasa. Ya dube ta, Yakumbo, kar da wurin ki Hindu ta je. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 27, sai ku biyo mu a kashi na 28 domin jin yadda ta kaya. Kar dai ku manta da yin subscribing sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa.
Domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Jarida Online TV,